Sama da watanni 7 kenan tun bayan da wannan abin fallasa ya faru na zargin wasu daga cikin alƙalan kotunan shari'ar musuluncin da kuma ma'aikatan hukumar da laƙume kuɗin da aka shaida cewar na marayu ne sama da naira miliyan 700. Kiraye-kiraye daga cikin hukumar har ma da wajenta da ma al'ummar jihar Kano har ma dai da masu haƙƙin ke ta neman hukumomi da su gudanar da bincike na gaskiya da kuma gano haƙiƙanin waɗanda suka cinye kuɗin na marayun da kuma yi musu hukuncin da ya dace da su. Wannan abin fallasa dai ya jawo cece kuce mai zafin gaske tsakanin hukumar da ke kula da kotunan ɗaukaka ƙaran na shari'ar musulunci da ke nan Kano, a inda ake ta nuna wa juna yatsa dangane da nagartar gaskiyar wasu daga cikin alƙalan da aka zarga da ma dai manya a wacan hukuma ta shari'ar musulunci, a inda daga waje kuwa kiraye-kiraye da matsin lamba ya zafi kan cewa lallai a gudanar da bincike da kuma gano waɗanda suke da alhakin yin kwanciyar magirbi akan dukiyar marayun, wanda tun da fari yadda ce da kuma aminci ya sanya suka kawo dukiyar tasu kotu. To amma dai a wancan lokaci da aka yi zargin wasu maha'inta sun yi amfani da wannan yarda da amincin da marayun suka nuna a kotun gami da yin sama da faɗi da kuɗin. Daga bisani babban magatakardar kotunan shari'ar musuluncin da ke nan Kano ya haƙurƙurtar da masu haƙƙin da alƙawarta cewa za a gudanar da bincike na gaskiya, waɗanda kuma aka samu da laifi za a ɗauki matakin da ya dace a kai. To sai dai a yau ɗin nan ne dai sai ga wata takarda da hukumar shari'a ta ƙasa da ke nan Kano, inda hukumar ke bayyana cewa biyo bayan binciken ƙwaƙwaf da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS a nan Kano ta gudanar akan wannan badakala. A kashin farko ta bayyana cewa biyo bayan binciken ƙwaƙwaf da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta gudanar akan tarin alƙalai da kuma ma'aikatan kotunan da ake zargin sun lamushe waɗannan kuɗaɗe. A ƙarshe dai hukumar tsaron ta tabbatar da cewa daraktan kuɗi na hukumar kotunan ɗaukaka ƙarar na shari'ar musulunci da ke nan Kano, Alhaji Sabiu Abdullahi Zango, na ɗaya daga cikin waɗanda aka gano bai ci ko da ƙarfan fana a waɗancan kuɗaɗe ba, wanda a dan hakan ne ma hukumar ta rubuto cewa bincike dai ya tabbatar da tsarkinsa cikin gaggawa da a mai da shi bakin aikinsa. Ga dai abin da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Muzammil Ado Fagge, ke cewa.
Kuma waɗanda suke binciken nan su ne hukumar DSS, kuma an yi binciken nan an turo da sakamako, wanda a cikin sakamako da aka wannan takarda da kuke gani, wanda aka wanke shi Director Finance wato Malam Sabi Abdullahi Zango cewa ba shi da hannu a ciki, har ma aka yi umarni aka turo takarda daga Judicial Service Commission wato JSC. Yanzu haka ma aka ya koma kan ofis ɗinsa ya ci gaba da aiki tunda an wanke shi.
Wato cikin watan badakala ba shi da hannu, bai san an yi ta
ba. Ba shi da hannu gaskiya a ciki, kuma dama adalci aka ce za a yi, wannan kuma shine adalci din. Wannan da takarda mu an turo mana da ita cewa an wanke shi, so kaga idan akwai wani abu zai fito daga baya, kuma ita hukumar JSC tana nan.
Kazalika wasu majiyoyi ta bayan fage sun shaida cewa yanzu haka dai a halin da ake ciki akwai ƙarin wasu bayanai da kuma rahotannin binciken daga hukumar tsaron ta farin kaya wato DSS akan tarin wasu alƙalan kotunan shari'ar musuluncin da ma'aikatan. Abin dai babu daɗin ji.